Wanda yake Izala shi ma haka yake gani, wanda yake Shi'a shi ma haka yake gani. Nan din aka bari kowa ibreshin sa gani ke in ba wannan kawo ba kai hallaka ke.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
To jama'a masu kallon tashar Daza TV da kuma shafin Tsalle Ɗaya, barkanmu da wannan lokaci. Nurdin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa ne ke muku sallama. Yau shiri ne na musamman na musamman na musamman, domin a yau mun yi nasarar samun bakoncin jagora, shugaba a tafiya na yada soyayyar fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma saƙo da yada musulunci a ƙasa ma baki ɗaya, wato Sharifi jikan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Sheikh Sani Jambulo Kano, wanda kusan ma iya cewa yau muna da nasarar samunsa a wannan ɗakin watsa shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Kuma wannan ziyara ya zo daidai kan gaba, daidai lokacin da a Najeriya ake cikin wani yanayi na samun saɓani, na rashin mafuskanta, na samun cece-kuce, na kusan sauka daga kan ƙadami na tafiya na yada musulunci, da yawanci ake ganin malamai sun buge da yi wa juna raddi da samun cece-kuce dai mabambanta. To wannan ziyara lalle sai sa na ce muku ya zo a daidai kan gaba. A Shek, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Na'am.
A Shek, makalli irin abin da aka baro a baya da halin da muke ciki a yau, a bigira ma na malamai ku tukunna. Shek, me ke faruwa ne?
Kamar da ka fara ɗin nan ne, shine babbar abin da yake shine kowa ya fifita aƙidarsa akan karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Wanda yake ɗariƙa yana ganin ɗariƙa sa shi ce a'ala, ita ce kuma hanyar aljanna. Wanda yake Izala shi ma haka yake gani, wanda yake Shi'a shi ma haka yake gani. Bayan duk gashi ubangijinmu ɗaya, annabinmu ɗaya, ƙur'aninmu ɗaya, hadisinmu ɗaya, alƙiblarmu ɗaya, umarnin da aka ba mu a ciki duk iri ɗaya ne. Sallah biyar muke, babu mai yin shida, babu mai yin huɗu. Watan Ramadanan mu ɗaya ne, ba mai azumi a Sha'aban ko ce sai Shawwal. Wajen da muke aikin hajji ɗaya ne, ba wanda zai yi aikin hajji a Jos duk da yawan duwatsunta, sai dole ya je garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar mu ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nisabin zakkan mu ɗaya ne. Abinda aka rabu ressa ne, amma daga root na bishiyar da main body na bishiyar iri ɗaya ne, amma a ressa ne. Kai na ɗauki wannan wuridi, ni na ɗauki wannan wuridi, ni na ɗauki wannan wuridi. Maimakon a ce kamar uba ne da yake da 'ya'ya 10, kowane ɗaya da matarsa, to sai kowa ya riƙe matarsa. Amma muna neman asali sai mu duka gaban babanmu, sai abin da uban ya faɗa shine abin da za a aikata. To wannan ɗin aka bari kowa ibreshin sa gani ke in ba wannan kawo ba kai hallakakke ne. Ba shi da babu wani mai nassi da zai iya kafirta ahlu la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Wanda ya faɗi wannan duk aƙidarsa bai fita daga musulunci ba. Duk yadda za a yi ko ma ya sabo yake, sai da ce shi musulmi la'asi, musulmi ne mai yawan sabo, amma baka isa ka ce masa dan wuta ba. Duk aikinsa sai dai kana kyauta masa zato dan aljanna ne. Ina ma za a ce kowa ya riƙe aƙidarsa, amma mu haɗe wacce karantarwa Allah wanda karanta annabi ya yi mana a matsayin abin da ubangijinsa ya sauka masa a Ƙur'ani, ya yi fassara mana, wani kuma irin nuni yi mana akan hadisansa, me ya ja kunnen mu, sai mun tsaya a wannan biyun, sai mu ɗauki abin da ya hana mu mu bari, wanda ya umarce mu sai mu aikata. Da za a yi haka, da kan malaman su yi haɗu. In kan malaman ya haɗu, da al'ummar musulunci gaba ɗaya sai ta zauna lafiya. In ta zauna lafiya ba wani kace na ce, to ko baka ce kiristanci ya zauna lafiya ba, zai zauna lafiya, tunda ba mai faɗa shi kaɗai, sai in wani ya tsokane shi. To wannan shine babban matsala ta malaman aƙidun. In ku ji kwaruruwar mutum, to an taɓa ma aƙidarsa. In ka ji kafirta mutum, dan an bar aƙidarsa. In ka ji wulaƙanta mutum, dan ka bar aƙidarsa. Amma da kuna the same aƙida, ko laifi kai ba a cewa ga laifinka, sai a rufe. Ko da ma abin da zai kai a yi ma haddi ne, yan aƙida ka za su rufe.
To da sai a bar wannan kawai a tsaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Mu ahlu la ilaha illallah ne. Ubangidanmu manzon Allah ne. Shi kuma Allah ya mana umarni da mu bi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. Abinda annabin nan ya ce ku yi to ku tsaya a kansa. Abinda annabin nan ya ce ku bari to lalle ku bari. To da an tsaya haka ta duk wannan rikita rikita da me ake gabaki ɗaya ba za mu same shi ba.
Na'am. To Sheikh, lallai hakika wannan shimfiɗa da kai da kowa zai ɗauka da mun tsira daga wannan damuwa da muke ciki. Mu ƙara kusantowa akan wannan ƙoƙari da kake na yaɗa manufofi akan abin da ya shafi soyayyar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau dama ce a gare ni ina zanta da kai, kuma zan so in amfani da wannan dama ba za ta kuce ba.
To.
Wasu na kallon ga ka kai ɗan ɗariƙa, amma ana ma kallon kamar ba ka yi amanna da Sheikh Ibrahim Inyas ba, da ake ganin kamar shi ne jagora a wannan ɗariƙa ko kuma a ce mu'assasa ma. Yau ka gaya wa masu kallo da jinmu yaya alaƙar Sheikh Sharif Sani da Sheikh Ibrahim Inyas. Ka yarda da Ibrahim Inyas?
Wannan su uzzan da suke.
Na'am.
Ai ni batijjani ne.
Na'am.
Sai dai wa'azina baya kama da kira ga ɗariƙa.
Na'am.
Kira na umumi ne ga duk wanda ya imani da Allah da Sayyidina Muhammadu Rasulullah Duk aqidarka zaka ji abin da na faɗa bai fita daga Qur'ani ba, bai fita daga hadisi ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Kururuwa ta in ta banka ma girman annabi, zuciyarka ta nutsu kana da ubangida. Wanda shine Qur'anin ya dora mu akai, shine hadisin ya faɗa. Abin da na fi suluki akai tauƙiri shine girmama annabi. Duk abin da za a ce ba girman annabi ba ne, babu ruwana a ciki. Tambayar da nake so in amsa, kake so in amsa maka shi Ni ba Tijjani ne.
Na'am, Sheikh.
Kuma mafi yawa wanda suke ganin su suna son Shehu Ibrahim, ina ga na fi su san sa.
Na'am.
Shehu Ibrahim a mai yanar ke a san annabi, ni ma da annabi aka sani. Shehu Ibrahim ya fi son masoyin annabi fiye da masoyinsa, don kuwa ya fi son annabi fiye da kankin kansa da kansa. Wanda Allah laifina shine ba na cewa Shehu Ibrahim Allah ne ko kuma zai maka kaza, zai maka kaza, wanda ƙarya ne. Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Shi Ubangiji shine gatan manzon Allah, shi kuma Shehu Ibrahim shi kuma annabi ne gatansa. To ya za a ɗauki wannan a kai shi ga can? To wannan ne nake ƙi. Kada a halatta haram, kada a haramta halal. In an ce abu babu kyau to tsaya babu kyau. In an ce abu da kyau shi kenan yana da kyau. In an ce kyautata, iya ƙoƙarinka. In an ce bari, iya barinka. Ni ma na ga shi kansa shehu akan haka ita fi.
Na'am.
To su wa'anda suke ganin ba na son sa suna ganin me yasa ba zan ce shi Allah ba ne, ai suna faɗa. Amma tsantsagariyar sansa ina son sa sosai kuwa.
Kuma ka yarda da
Har kasidu ne masa, har kasidu da me da me ne masa. Na yarda da waliyan Allah ne, na yarda kudubi ne, na yarda ga umma da fiye da haka, wallahi na yarda. Kuma na yarda mujaddidu dini ne wa tariqati.
Na'am.
Ba ni da kokonto na ko ina, na nanata maka fa. Na fi su sansa fa.
Gaskiya ne.
Ni dan ƙaunarsa da annabi nake suluki da shi.
To a Sheikh, a yanzu kuma muka ƙara samun wata jarabta na samun fitowar wani jayayya da ya zafi na fitowar wani malami daga Katsina da suke da'awar ƙur'ani zalla. Yanzu wannan lamari ya ƙara jefa al'umma cikin wani yanayi na tunani da sauransu. Shek, ya kake kallon ababen da ke faruwa a wannan ɓangare?
Ai ba wani sa mutum cikin ɗimuwa ne.
Na'am.
Ita gaskiya gaskiya ce, kuma ƙarya ƙarya ce.
Na'am.
In an ce gaskiya ake to ita ce gaskiyar, in ƙarya ce ita ce ƙaryar. Dama shi kullum addini yana addressing ɗin mai karatu ne, baya addressing ɗin jahili.
Na'am.
Allah ya sa ka fahimci.
Na fahimta.
Duk abin da kake, ko wannan aikin da ake na nan studio, ana neman wanda yake da sani da kuma sanin ya zai operating ɗin abubuwa normally, shine mai ilimi. Wanda ba wannan ya in an ɗauko shi ba zai iya ba. To in an ce ga malami da yake ƙur'aniyun, ga wanda ba ƙur'aniyun ba, to abin da zaka auna wanda masu ƙur'aniyun suke faɗa yayi muɗabaka da gaskiya. In ya dace bai saba ƙur'ani da hadisi ba, shikenan gaskiya ne. Wanda waɗansu suke faɗa shi ma sai ka auna ya yi daidai da ƙur'ani da hadis.
In yayi daidai su ma gaskiya suke. Ana ta musayya tsakani, sai kuma sai ka auna da iliminka, wanne ne ifi dacewa da nasi, wanne ya tsaya a nasi. Wanda ya tsaya a nasi shine gaskiya, wanda ya saba kuma ba gaskiya ba ne.
To Shek, kamar inda yawanci shi wannan malami har ila yau ke nunar da cewa duk wani hadisi da zai rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da shi, amma in dai hadisi ne da zai nuna darajar manzon Allah, shi yana tare da wannan hadisai.
Kaga laifinsa? Kaga laifinsa? Shi Qur'ani ne ya ce mu girmama Rasulullah To in girma Qur'ani, in kuma wani hadisi zo da tauye girman annabi, a ina ya samu?
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi zai tauye kansa da kansa? Zai tauye kansa da kansa? Qur'ani ya taɓa tauye manzon Allah? Ruwaya ce an wani an wani an wani an wani. Idan ka ga in ka ga baka ga dama ba, kace baka da wannan ruwayar ba, wala Allah kana da wacce ta shafe ta, sai ka da wacce ta shafe ta.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Shi kuna cewa fa aminu billahi wa rasuli, sai ce wato azziru, sai ce wato waqiruhu, ku girmama rasulillahi. To sai ce duk ayar da ta saba da ganin ba a ganin girman annabi, baya tare da wannan hadisin. Me aibinsa? Qur'ani ce a girmama manzon Allah. Ya ce a kaskanta annabi ne? Ai bai faɗa ba, ko ya faɗa? To sai ce duk hadisin da ya ce kar a ina tauye annabi, baya tare da shi. To ni sai naga kamar me aibinsa a ciki. Na'am.
To masu kallo, kar dai a sha'afa, muna tare ne da Sheikh Sharif Sani Jambulo Kano daga nan tashar Daza TV da kuma kafar Tsalle Ɗaya, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi matsaloli da dama na addini. Kar a manta, Sheikh ya zama uba wurin yaye ɗimbin sha'irai a Najeriya, kuma dole ba zai yiwu mu yi wannan tattaunawa ba mu zo wannan bigira ba. A Sheikh, mun ga lokacin da Allah ya sa shi marigayi Fada ya yi wafati, a ƙarƙashin wannan zawiya naka mun ga irin su Auta, su Jagayya, su Abubakar da sauran sha'irai da suka fito, wanda kuma suka yi shura wurin yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama al'umma jawabi, ta yaya, wani hanyoyi ake bi ake samun irin sha'irai a wannan zawiya, kuma wani hali ake ciki yanzu akan shi'iri? Har yanzu ana kan wannan kadami ko da yaya?
Har yanzu ita waƙa sunna ce ta Rasulullah. An yi a gaban annabi, shi ma har yana maimaita wasu baitukan da bakinsa, ya sa kuma a yi. Har da akwai lokacin da sai na Umar ya so ya hantari ɗaya daga cikin mawaƙan annaba a masallaci. Sai mawaƙin ya ce masa, na yi a gaban wanda ya fi ka a nan masallacin. Sai ke tambayar Abu Huraira, haka ne? Abu Huraira ce eh, a gabana aka. Sai durkusa ya ce yi masa afuwa, bai san yayi a gaban annabi haka. Kaga shi'iri yana da asali wajen Rasulullah. Shi abin da sake ƙarfafa waƙe, saƙo ne mai bin mace hakkicin ya gaya mata waye manzan Allah. Yana bin mashayin giya har ba ya gaya masa waye manzan Allah. Yana bin magini akan katanga ya gaya ma waye ma'aiki. Wani saƙon da waƙa ake cilla shi, an fi sauraron mawaƙan fiye da masu wa'azin. To shi sa ke ɗaga su. Sannan mun yi dabara a waƙen a kau da wasu waƙoƙi na banza wanda ba su da amfani ga musulmi, waƙoƙin Turawa, Indiyawa da waƙoƙi na soyayya baya amfanar da mace illa cusa mata wani ɗabi'a, baya amfanar da samari illa karkatar da su kan ƙawata samartakarsu. Zaman aka caje kan mutum aka dasa masa begen Rasulullah, to zai caje kansa cikin tuna waye annabinsa, zai ba zuciyarsa ƙarfin suluki da kuma jazaba, na nufin ƙarfin ƙauna ga annabin da ake faɗa nasa. To kaji abin da ake.
To amma a wani zai tunanin kiɗa da ake sawa kullum shi suke yau masu adawa da waɗannan
kiɗa ko sun kisa tana innamal a'malu bin niyyati ne, inda sun tuna shi kenan. Kowa ya san zagi haram ne ko? In ka zagi mutum ka saba sunnar Rasulullah. In ka dake ɗanka ka zage shi, me yasa baka je makaranta ba fa? Kaga niyya ce ko? Niyya ce, niyya ce, based on niyya ne. Niyya ta da wannan zagin yaro i gyaru, niyya na da wancan zagin wulakanci, niyya na da kiɗan nan a yarwar batsa, niyya ta da wannan kiɗan dan in ƙawata sunnar, dan ƙawata begiya na manzon Allah. Sai ka auna aka.
Na'am.
Komai ka gani ana sane Akan niyya, ya niyyar ka take, ya niyyar ka, to akan niyyar taka Allah yake maka hukunci.
Na'am. To amma Sheikh, yanzu wani babban abu kuma da ke ɗaukar hankali ya zama abin cece kuce yawanci shine a lokutan zagayen maulidi. Akwai ababe da ke faruwa lokacin zagaye na fitowar maza da mata da sauransu. Yaya ra'ayinka akan mai da wannan kuma za ka Na'am.
A ya haramta. Sai dai kowa i zagayensa, mata rukuninsu daban, maza rukuninsu daban. Ai ikhtilali na bin cuɗanyar namiji da mace ya haramta, saboda zai kawo rawai rawai. Mace structure ɗinta inda aka yi ta a daban da namiji. Shi namiji ƙashi ne sangalgal waƙa dangare, ita ko mace wani abu ne da aka yi ta na ƙawa da ado. Shi sa aka wajabta musu ɓoyewa. Duk abu mai daraja a ɓoye yake, kaga dinari a ƙasa yake ake ɓoye shi. To da haka wannan bayyana cikin ana tsalle ana rawa zai motso fasikanci ga wanda yake fasiki da ita.
Na'am.
Inda ba ta ba fa. To da haka idan da su tafiye su a nutse da kyakkyawar tufafinsu da suturarsu, shikenan, su ma za su yi nasu. Amma a tafi ana ta rawa ana a'a, ya saba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ina jin na amsa.
Gaskiya ne.
To.
Na'am, to a Sheikh, yanzu mu kalli al'umma baki ɗaya. Mu kalli halin da ake ciki a duniyar musulunci. A yi kuɗin goro, a yi nasiha ko da na minti 2 ne. Ya Sheikh.
To tunda maganar musulunci nake, haɗin kai na fi so.
Na'am.
Shine nasiha ta. Mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu.
Na'am.
Mu ƙyale wannan cece kucan, abin da ka yarda shi ka je ka yarda da shi. Amma mu san girman Allah, mu san girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
A babu abin da muke talaucinsa. Yana ta ma farɗana fil kitabi min shay'in, babu abin da Qur'ani bai tsin kayansa ba. Duk abin da kai so yana cikin Qur'ani. To ka ce wani abubuwan babu su, sai ka koma wa ma ata kuma rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In ka tafi hadisan manzon Allah zaka samu komai da komai. Ba kuma yan uwa musulmi, ba komai za a gani a kafarta mutum ba. Ba kuma duk aibin malami za a gani kai kana malami ka je midiya kana aibata shi ba. Me yasa kai da shi ba za ku yi waya ba ka ba shi shawara? Inda kake shiryarwa haka yake shiryarwa. To idan kana ƙoƙarin ka sare ka aibata shi, kana sare mabiya ne ka su bi shi. Wataƙila yana da amfanin da kai ba za ka yi ba. Wataƙila akwai toshe ƙofar da shi kaɗai zai toshe, kai in an baka ba za ka toshe ta ba. To ga a nan kai wa addini illa. Sannan kuma wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk ilimin ka wani ya fi ka. Kuma akwai iddilayi, sai almajirinka ya tsinkaye da wani abin da kai duk katinka baka tsinkaye ba. To a nan kamata ya zama ana da sauƙin kai, ana da maslaha. Sannan kuma mu musulmai mu tuna fa zagin ma'abocin la ilaha illallah matsala ne. Sannan kuma mu daina haifar wa manzan Allah gaba a cikin halitta, a cikin al'ummarsa. In Ubangiji ya tutse mu, za mu rasa mafita. Wannan shine shawara ta gaba.
Na'am, to na'am Sheikh, ba zan sake ka ba sai ka mana wani abu ɗaya. A ƙara nusar da masu kallo a yanzu wane ne ma'aiki a takaicen takaita.
To ayin kace takaitawa kuma in na fara ɗin nan gurin ba wanda zai iya min birki.
Ya Sheikh.
Eh, kuma kana da gaskiya. Shi ta aka bihi yukhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u. Duk kyakkyawan zance da annaba ake farawa, kuma kyakkyawan zance da ma'aiki ake cikawa. Duk mai hankali ya sani Allah ba shi da gadara irin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kuma mai tunani ya san duk imaninka da Allah ba zai karɓa ba in ba manzon Allah. Duk inda ka zo ƙofar musulunci, ƙaryarka ka shiga in ba da sunan Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda kai da iliminka na Qur'ani, ka san hirarsa ce da Allah, babu hir, babu na biyu, daga shi ne sai Allah. In takamarka sunna, to hirar annabi ce da sahabbansa. In takamarka hadisi, to inda i da matansa ne da 'ya'yansa. In ku ji kake da kai mai lugga ne, ka san larabci, yaran Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kwa kiyama kake takama, to in ba da sunansa ka cika ba, baka cika da imani ba. In kuma je ka je kabari, banda Allah, annabi kadai za a tambaye ka. In ka isa ka ansa sunan wani lokacin da ka tambaye waye annabin ka, kakka faɗi Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Duk wanda kake gadara da shi zigidir zai tashi yau kiyama. Mai tufafi ɗaya ne Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Duk darajar gwamnan ku da shugaban ƙasar ku da ko uban wane ne, a ƙasa iki, annabi ne kadai akan buraka. Kowa ka gani ko ka iki, wanda yake murmushi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Allah baya amsa jin kowa, shi kadai yake jira, shi kadai ne kuma mai ceto. Duk inda kai a bincike baka isa ka ga wanda yake da makullin gidansa ba a aljanna. Annabi ne kadai mai fitahul jannati, shine mabudinta. Kuma rai da yake da annabi wuyar azabtuwa yake, rai da irinsa annabi wuyar ceto yake. Duk wanda ya riƙe annabi baya takulu. Nadama ba ta ga wanda ya riƙe manzon Allah, amma kukan da ba mai rarrashi yana ga wanda ya bar Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo, muna tare ne da Sheikh wato Sani Jambulo Kano, kuma kun ji irin tattaunawa da muka yi. Muna fata za mu tashi a kiyama a gaban ma'aiki sallallahu alaihi domin wannan irin riba mu ma mu kwashe shi haka. A madadin shi Sheikh da ya samu lokaci ya kawo mana wannan ziyara, wanda muna godiya sosai, da kuma waɗanda suka taimaka wannan shirya zo muku, Nurdin Isiyaku da zana ke cewa Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.